Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ƙaddarata sanadin haske. Wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda "Na gode ya mai shari'a," cewar Barista Benja. Tare da ɗaura maganarsa da cewa, ya mai shari'a, duk abin da Nadiya ta aikata yana da dangantaka da mahaifin Farin. Makauniyar soyayyar da take masa ne ya sa take aikata manyan laifuka irin wannan. A cewarta ba ta taɓa son abu ta rasa ba, don haka ba za ta fara a kan soyayyar Alhaji Yusuf ba. Kafin barista ya rufe bakinsa kotun ta ɗauka da wani irin hayaniya. Wasu na salati da tafa hannuwa, wasu na Allah wadai, wasu na inna lillahi, kai kowa dai da irin abin da yake faɗa. Barista Kamal kuwa komawa ya zauna yana mai jin tsananin kunya da nadama akan haɗa hannunsa da ya yi da Nadiya. Yayin da Dada da Yadiko suka shiga watsa wa Abba wani irin mugun kallo na tsantsar tuhuma da tashin hankali. Dada ta ce, shi ya sa bai taɓa ganin laifinta ba, ashe makauniyar soyayya suke yi. Abba kuwa babu abin da yake sai gumi yayin da yake duban Barista Al'amin da wani irin kallo na ni za ka yi wa sharri? Babu abin da Abba yake ayyanawa a ransa sai sharrin da Barista Al'amin yake son yi masa don kawai ya fidda Farin. Bayan shuɗewar wasu ‘yan mintuna kotun ta sake nutsuwa, mutane da yawa sun kuma mai da hankalinsu kan shari'ar don jin yadda za ta kaya. Shin Ummin ce ko Farin ɗin? Su Khadija suna jin isowar daɗin nasu, amma sai suka yi lif suka ƙi fitowa. Don a tunaninsu ya je asibiti ya ji komai daga bakin mama. Mr. Matthew shi ma bai neme su ba, don haka nan ya ji ya ƙagu ya je ya ji abin da ke faruwa. Bai wani jima ba ya fito don ji yake kamar wani gagarumin tashin hankali ne ya faru. Don tun a can inda yake ba shi da nutsuwa ko kaɗan. Ga wasu irin mafarkai da yake yi marasa daɗi. Duban shi James ya yi tare da cewa, "Daddy, kar fa ka sa damuwa a ranka. Ba wani babban abu ba ne." Mr. Matthew ya ce, "James, ba za ka gane halin da nake ciki ba. Kai dai kawai yi sauri ka sada ni da asibiti." Daga nan babu wanda ya kuma magana a cikinsu har suka isa asibitin. Ko fakin bai tsaya James ya gama ba ya fito da sauri ya nufi cikin asibitin. Shi ma James ɗin da sauri ya bi bayan shi don ya san ba sanin room ɗin ya yi ba. Daidai lokacin da Mr. Matthew ya shiga ɗakin, a lokacin ne mama ta samu damar yin magana. Tana ganin shi ta saka wani irin kuka mai haɗe da ihu. Da sauri ya ƙaraso kusa da ita tare da kama hannunta. Ya ce, "Mama, what happened? Na kasa nutsuwa tun da aka ce min kina asibiti, me ya faru da ke haka?" Mama ta ce, "Mun shiga uku Matthew. Gaba ɗaya yaranmu sun lalace, sun bi addinin waccan shegiyar yarinyar da Benja ya kawo." "What?" Mr. Matthew ya faɗa cikin wata iriyar tsawa da tashin hankali. "Ban gane abin da kike nufi ba, mama." Mama ta ce, "Abin da nake nufi shine yaranka 'yan biyu sun canza addini sun musulunta. Abin da na jima ina hangowa nake nuna muku, amma duk kuka rintse idanu kuka ƙi duba na. To ga shi nan yanzu ta jefa mu cikin baƙin ciki, ta gudu. Dama abin da ta zo yi kenan."
Mama ta faɗa tana ci gaba da kuka kamar wadda aka kashe mata Sinala. Kafin ka ce mai Mr. Matthew ya hargitsa asibitin da iface-iface, kai ka ce ƙaramin mahaukaci ne. Mom kuwa guri ta samu ta maƙure kamar 'yar mage. Duk da cewa ita ma ta shiga shock da jin batun, amma tashin hankalinta bai kai nasu ba. Mr. Matthew fa ya zama tamkar wani mahaukaci, duk ya tashi hankulan marasa lafiya da ke asibitin. Cikin zafin zuciya ya ce da James, "James, zo ka kai ni duk inda shegiyar yarinyar nan take, a yau sai na kashe ta. Ba zan bar ta a duniya ba. Dole ta mutu mutuwar wulaƙanci. Mutuwar wulaƙanci kuwa mai muni wadda ko ahalinta ba za su so ganin fuskarta ba." Ba tare da ɓata lokaci ba James ya rufa wa Mr. Matthew baya don nemo inda Farin take, su kashe ta. Kotu. Cikin ihun kuka Ummi ta ce, "Ƙarya kake Benja, ni za ka yi wa sharri? Waye shaidarka ta cewa ni na aikata? Kuma a kan soyayya? Me ya haɗa ni da Yusuf in ba mutunci ba? Ya mai girma mai shari'a, ina son a bani dama don gabatar da shaidata ta farko." An baka dama, Barista Benja. Na gode ya mai shari'a, a cewar Barista Al'amin. Cikin ƙanƙanin lokaci aka shigo da Dr. Hisham wanda ya wani irin laushi.
Saboda duka da ya sha a hannun 'yan sanda da yaran Barista Al'amin. Wata irin zabura Ummi ta tare da cewa wallahi sharri zai mun, haɗa baki suka yi. Ni ban san wannan ba, kar ku shigo da shi. Alƙali ya ce Nadiya, ya kamata ki san cewa kotu ba wajen wasa ba ce. Don haka ki nutsu ki mai da hankalinki jikinki. Gaskiyarki ita za ta fidda ki in dai kina da ita. Dole Ummi ta koma zare idanu tunda babu bakin magana. Ji take yi kamar ta yi fiffike ta ganta a waje. Sai yanzu take jin wata irin karaya da bata taɓa tunanin za ta ji ta a rayuwarta ba. Cikin nutsuwa Barista Al'amin ya dubi Dr. Hisham ya ce, ko za ka faɗa mana cikakken sunanka da kuma sana'arka? Jinjina kai Dr. Hisham ya kana ya fara magana wadda take fita da ƙyar saboda yadda yake jin jiki. Ya ce sunana Hisham Bashir, ni likita ne. Me haɗinka da ahalin Malam Suleiman Jalingo? Ni likitansu ne, family doctor. Barista Al'amin ya ce, ko za ka faɗa mana me haɗinka da wannan matar? Duban Ummi Dr. Hisham ya na wasu 'yan sakanni kafin ya ce ban san ta ba. Wata ɓoyayyiyar ajiyar zuciya Ummi ta saki. Barista Al'amin ya ce, ka tabbatar baka san ta ba? Dr. Hisham ya kuma ba shi tabbaci akan bai san Ummi ba. Shiru Barista Al'amin ya yana duban Dr. Hisham da wani irin haushi kamar ya sa hannu ya mangare shi. Dan numfasawa ya kafin ya ce da Ummi, ke ma baki san shi ba? Da sauri Ummi ta ce, na fa gaya maka ban san shi ba. Jinjina kai ya kafin ya juya gun Farin ya ce, Farin ke fa, kin san shi? Da sauri ta ɗaga kanta tana cewa na san shi da kyau. Ya faɗa yana dawowa da duban shi kan Ummi tare da cewa ya aka yi baki san shi ba alhalin yana likitan mijinki wanda yake duba shi da yi masa allura a lokacin da kuka tsara. Wani irin nauyi ƙirjin Ummi ya yi yayin da ta shiga kame-kame ya ce a'a, ina nufin sani ta wani ɓangare. Ta ce i a ina nufin sani ta wani ɓangare ba wai ta wannan ɓangaren ba. Barista Al'amin ya ce ya mai shari'a, ina so a bani dama don gabatar da shaidata ta biyu tunda wannan bata samu ba, tunda wannan bata samu ba. An baka dama. Alƙali ya faɗa yana mai yin wasu rubutu a kan takardun da ke gaban shi. Wata matashiyar mata ce ta shigo fuskar ta sanye da niƙab, tsayawa ta yi a gefen Dr. Hisham. Barista Al'amin ya ce baiwar Allah, meye sunanki? Ta ce sunana Aisha. Ko za ki iya gaya mana abin da kika sani akan wannan kes ɗin? Eh, insha Allahu zan fidda ku daga duhun da wannan azzaluman suka saka ku a cikinsa. Da farko dai sunana Aisha kuma ni 'yar asalin ƙasar Yamai ce, kuma ƙawa ce a wajen Kulsum, yayar Farin. Ummi ta ce to me kuma ya kawo wannan cikin shari'ar nan? Ni wannan ban ma taɓa ganin ta ba a rayuwata. Amma ka ji ta ce wai ƙawar Kulsum ce don kawai an kitsa mata sharri? Nadiya, idan kika kuma yin magana kotu za ta ci tararki. Mai da bakinta ta yi ta rufe tana bin yarinyar mai suna Aisha da wani mugun kallon banza. Aisha ta ce ba sai kin sani ne zan iya ba da shaida a kanki ba. Duban Dr. Hisham ta kana ta ce ban san komai akan Nadiya ba, kuma ban san komai akan Dr. Hisham ba har sai da ƙawata ta bani labarin komai bayan ta damƙa min amanar Salma. Wani irin ihu Ummi ta sa yayin da jikin Farin ya shiga wani irin rawa, da gudu ta fito daga inda take tsaye. Ta kama Aisha tana faman jijjiga ta. Cikin kuka take cewa faɗa min ina Adda Kulsum da Salma. Suna ina? Maza ki faɗa min. Kotu fa gaba ɗaya ta hargitse, ahalin Malam Suleiman Jalingo suna yi. 'Yan jarida na yi. Waɗanda suke girbar abin da suka shuka suna yi, da ƙyar alƙali ya sa aka nutsu. Barista Al'amin kuma ya janye Farin daga riƙon da ta yi wa Aisha tana kuka. Barista Al'amin ya ce Aisha, muna sauraron ki. Aisha ta ci gaba da cewa lokacin da Adda Kulsum ta kawo min Salma ba ta cikin hayyacinta saboda allurar da aka yi mata ba ta gama sakinta ba. Babu abin da Kulsum ta ɓoye min, hakan ne ya sa na sha alwashin taimaka musu. Kwana ɗaya Kulsum ta yi ta juya zuwa Lagos. Bayan dawowarta da kwana ɗaya na neme ta a waya, sai dai kuma kash, wayar Kulsum a kashe. Tun daga ranar na shiga kira ba dare ba rana, amma har tsawon kwana 7 babu wani labari. Hakan ya sa na tabbatar da cewa Kulsum tana cikin matsala, kai har ma da Farin. A cikin sati na biyu ne Allah ya ba wa Salma lafiya ta tashi garau, wanda da taimakonta ne na kuma samun cikakken bayani akan Ummi da Dr. Hisham.
Salma ta nemi da na barta ta taho, amma sai mijina da mahaifiyata suka ba mu shawara akan cewa kar Salma ta dawo a wannan lokacin saboda ya yi kusa. Kuma kamata ya yi abin da Ummi ba za ta yi saurin ankara da mu ba, balle har ta kuma ƙoƙarin lalata rayuwar wani. Ni ce na shawarci mijina akan da ya bar ni na zo Najeriya ko zan samu abin da zan taimaka wa waɗannan bayin Allah da shi. Hakan kuwa aka yi, tare da mijina muka taho muka bar Salma a gidan iyayena. A cikin kwana 2 kacal mijina ya min duk wani bincike da muke buƙata, har daga ƙarshe ya haɗa mu da Barista Benja. Ɗan shiru tai tana haɗiyar miyau, kotu kuwa ta yi tsit tamkar babu wani rai mai motsi a cikinta. Yayin da Aisha ta ci gaba da cewa a nan ne labari ya sauya, don kuwa Barista Benja shi ne ya sa ni zuwa neman aiki a asibitin su Dr. Hisham, wanda na je masa a matsayin mai shara. A razane Dr. Hisham yake duban Aisha, wani irin kallo yake mata kafin cikin baƙin ciki da takaici ya ce, amma ke ɗin macuciya ce, a ina kika sani bayan ni ban taɓa ganin ko mai kama da ke ba? Aisha ta ce, Dr. Hisham, baka sani ba saboda ban taɓa bari ka ga fuskata ba. Ni ba mai shara ba ce, Barista Benja ne ya turo ni don na masa leƙen asiri a kanka, sai kuma muka samu fiye da abin da muke buƙata. Bayan sace Adda Kulsum da kuka yi, a nan na kuma samo tabbacin za ku kashe Farin da kai da Ummi da wani ta wani ɓangare kuma da kai da James da kakar su Barista, Mama. Sannan kuma na gano cewa ku ne kuka kashe Alhaji Abubakar, mijin Ummi. Wallahi ƙarya take yi, ni za ki wa sharri? Dr. Hisham ya harzuƙo kamar zai kai wa Aisha duka, Ummi ko wani irin abu ne ya tokare mata a maƙoshi, wanda shi ne ya hana ta yin magana. Nuna Aisha kawai take da yatsa, ta kasa cewa komai. Yaduko ta dubi ɓangaren da Abbi yake zaune, sai aka yi sa'a shi ma ya kalli inda suke. Sunkuyar da kansa yana share zufar da ta rufe fatar jikinsa. Jinjina kai Yaduko ta yi kafin ta ce wa Dada, kin ga wani irin al'amari? Ko kin ga yadda Allah yake ikonsa? Duba wannan abu don Allah, kamar a shirin fim ko a labaran hikaya. Gwaggo Kulsum ta ce haka lamarin Ubangiji yake, insha Allahu wannan rana ita ce ta ƙarshen sharrin Nadiya da duk wasu mabiyanta. Dada kam ta kasa cewa komai bayan addu'o'in da take ta yi a zuciyarta. Gaba ɗaya 'yan gidan su Farin sun kasa wani ƙwaƙƙwaran motsi saboda abin mamakin da suke gani. Kashi-kashi. Tun yanzu kafin a je ko'ina jikinsu ya fara sanyi. Sun fara jin kunyar haɗa ido da Farin kamar dai yadda Yaduko da Dada suka faɗa. Adda Batul da Adda Nawwara kai har ma da Mama babu abin da suke sai murmushi. Dan sun hangi nasara a kan maƙiyansu. Dadin sama da Abban ƙasa su ma zukuɗum suka yi suna kallon lamarin da yake matuƙar ɗaure musu kai. Kowa zuciyarsa cike take da son ganin ƙarshen wannan shari'a. Mamman su Kulsum ma tuni jikinta ya fara yin sanyi, fatanta da burinta kawai a ce mata Kulsum bata mutu ba, tana raye. Sai da kotun ta ɗan nutsu kana alƙali ya dubi Aisha ya ce, me ya shaidarki akan duk abin da kika faɗa? Aisha ta ce, ya mai shari'a, ina da shaidu akan furucina, tabbas Ummi ita ce ta sace Adda Kulsum, ita da Dr. Hisham. Dr. Hisham bai san ko ni wace ce ba, ya dai ga an kawo ni ɓangarensa a matsayin mai shara. Ni kuma da wannan damar ne amfani na bibiyi Dr. Hisham har na gano abin da suke ƙullawa, shi da Ummi. Duk abin da na gano kai tsaye nake sanar da Barista Benja, shi kuma sai ya kuma ɗora ni a wata hanyar. Da haka har na samu damar bin bayan Dr. Hisham inda suka ɓoye Adda Kulsum. Miƙa wa Barista Al'amin wasu allurai tai tana cewa waɗannan alluran da su Dr. Hisham ya yi amfani a kan Abban tsakiya. Sannan da akwai wanda ya yi amfani da ita a kan Salma, sai kuma waɗanda suke yi wa Farin kullum a wancan lokacin. Don su juyar da tunaninta yadda ko da an zo kotu ba za ta iya kataɓus ba bare ta ba da bayanai a kansu. Cikin karaɗi da wani irin azabar tashin hankali Ummi ta ce ƙarya take yi, ni ban sace Kulsum ba. Idan na sace ta yanzu tana ina? Ga ni nan. Suka ji an faɗa daga can wani ɓangare da ke cikin kotun. Gaba ɗaya sai kallo ya koma kan matar. Tashi ta yi daga inda take zaune fuskar da sanye da face mask, tana sanye da doguwar rigar abaya baƙa. Duba ɗaya za ka yi mata kasancewa tana ɗauke da cikin watanni 7 zuwa 8. Ke kuma wace ce? Cewar alƙali kenan da yake duban Adda Kulsum da take takowa zuwa wajen tuhuma.
Barista Al'amin ya ce, ya mai shari'a, a gafarce ni, wannan ita ce shaidar mu ta uku kuma ita ce Adda Kulsum da ake magana a kanta. Da sauri Mamma ta miƙe don zuwa inda Adda Kulsum take, amma sai Zulfa ta yi saurin dakatar da ita ta hanyar kama hannunta. Tana cewa, a'a Mamma, ki yi haƙuri tunda komai ya zo ƙarshe. Ki bari mu ga ƙarshen abin tukunna. Ba dan ranta ya so ba ta koma ta zauna, amma jinta take tamkar sabuwar jaririyar da aka haifa yau. Babu abin da take furtawa sai alhamdulillah. Ummi zubawa matar da aka kira da Kulsum idanu ta yi. A hankali kuma ta maida idanunta rufe tana fata a ce duk abin da yake faruwa mugun mafarki ne. Za ta buɗe idanunta ta ga ba haka ba ne. Sai dai kuma kafin ta buɗe idanun ta ji muryar Barista Benja yana cewa, Kulsum, ko za ki iya buɗe mana fuskarki don mu tabbatar da cewa ke ɗin ce? Da sauri Ummi ta buɗe idanun don ita ma tana so ta ga fuskar sosai. Ko da za ta yi dacen a ce ba Kulsum ba ce. Farin ma zuba wa Adda Kulsum idanu ta yi, wanda ba da ban dakatar da ita da Barista Al'amin ya ba da tuni ta je da kanta ta buɗe fuskar. Ko don ta daina jin abin da take ji daga tsananin kewa da farin cikin kasancewar Addar. A hankali Kulsum ta sauke mask ɗin da ke fuskarta, a take kuwa fuskarta ta bayyana tarwai. Da sauri Ummi ta rufe idanunta kamar wadda ta ga abin tsoro. Dr. Hisham kuwa mutuwar tsaye ya yi, babu abin da yake hangowa kansa sai rayuwar gidan yari, wanda hakan yake nufin zai tafi ne ya bar duk abin da ya mallaka bayan wahalar da ya sha kafin ya tara su. Ji ya hawayen baƙin ciki sun zubo masa, bai taɓa zama ya yi tunanin wannan rana ba. Duk abin da zai yi yana aikata shi ne kai tsaye ba tare da tunanin zai mutu ko ya rasa dukiyarsa ba. Ba ka jin komai cikin kotun sai kuskus ɗin mutane, wasu har nuna Ummi da Dr. Hisham suke yi. Yayin da Barista Kamal kuwa ji yake kamar ya tashi ya gudu. Bai taɓa sanin cewa abin da Ummi take aikatawa ya kai haka ba. Tabbas da ba zai biye wa zuciyarsa ya aikata rashin adalci ba. 'Yan jarida kuwa sun samu abin yi don tuni akalan labarinsu ya juya kan Ummi da Dr. Hisham. Gidan TV kuwa kai tsaye suke haska shari'ar tare da fuskar Ummi da Dr. Hisham da suka fara muzanta tun kafin abu ya nisa. Da ƙyar alƙali ya sa kotun ta nutsu, kana suka ɗora da abin da kowa ya ƙagu da ya ji daga bakin Adda Kulsum. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Saboda kasancewa tare da ni Mama Al'amin.